Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanku da sake haɗuwa da mu a cikin shirin na namu mai farin jini da ilmantarwa na musan Najeriya na tashar mu ta BTV Hausa. Shiri ne da muke kawo muku gurare, al'ummomi da kyawawan al'adu na Najeriya. A kashinmu na yau, za mu kawo muku wani bikin al'ada mai matuƙar ban sha'awa da kuma ƙayatarwa da ƙabilar Kanuri take gabatarwa a lokacin aure. Biki ne na gargajiya da ya yi shuhura a Najeriya, nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Wannan bikin al'adar ba kowacce ba ce face bikin wushe-wushe na ƙabilar Kanuri. Ku biyo mu. Wushe-wushe gagarumin biki ne na aure mai matuƙar kyawu da kuma ƙayatarwa da 'yan ƙabilar Kanuri suke gabatarwa a gidansu amarya a daren jajiberin ranar ɗaurin aure, wanda iyaye maza, iyaye mata, gwaggwanni, kawunnai da sauran 'yan uwa da abokan arziki suke halarta. Kanuri ƙabila ce mai matuƙar kyau da kuma tsohon tarihi da yawanci 'yan ƙabilan suke zaune a yankunan tsofaffin daulolin Kanem da Borno da ke Nijar, Najeriya, Chadi, Kamaru. Duk da ƙabilar ta wanzu a cikin ƙasashe, cibiyarta tana a birnin Maiduguri na jihar Borno. A bikin wushe-wushe, ango yana samun rakiyan abokanansa da 'yan uwansa, inda zai zauna a kan wata karagan alfarma tare da amaryansa, wanda ita ma za ta samu rakiyan ƙawayenta da 'yan uwanta zuwa karagar. Ana gabatar da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe domin nishaɗi da kuma ɗebe kewa na musamman. Kaɗe-kaɗen gangan kora da rawar maliki wanda kowa yake yi har da tsofaffi. Lokuta da dama mutane sukan kasa tantance wani lokaci ya fi ƙayatarwa da kuma ɗebe kewa a cikin bikin wushe-wushe. Shin shahararren kaɗe-kaɗen gangan kura shine ya fi ɗebe kewa, ko kuma al'adar nan da ta yi wa makaɗa baran mahaukatan kuɗi da kuma watsa kuɗi a sama domin farin cikin auren, wanda ake kira da yirne a harshen Kanuri? Sauran al'adun da ake gabatarwa a bikin wushe-wushe domin ɗebe kewa sun ƙunshi al'adar halbe-halbe, halba bindiga sama da ake kira da durum kangaye a harshen Kanuri, da kuma kasko na turaren wuta da suke kira da ganya ka ajiye da ake kawowa wajen, wanda hayaƙinsa yake gamsar da wajen. Akwai wasu nau'o'in kayan sawa na al'adar masu ɗaukar ido da kuma al'ummar Kanuri suke sakawa a yayin bikin wushe-wushe, musamman ma a lokacin kaɗe-kaɗen gangan kora. Ana saka shaddar waƙan bari wanda yake da launin shuɗi da baƙi a gefe da gefe, wanda suke kira da dongashe. Mazan suna saka jandara a kansu, su kuma matan suna saka jar lifaya a kansu wanda suke kira da jene kalbe. Shahararren kiɗa da kuma buɗa na gangan kora zai fara tashi da kuma kiɗan wasan shahararren mawaƙin nan ɗan asalin ƙasar Sudan, wato Shatima Kamal Yakub, da tsohon yaronsa Shatima Yusuf za su game wajen. Maza da mata za su fara takawa a gefe da gefe da juna a cikin wata rawa mai ban sha'awa da kuma burgewa da suke kira da rawan malaki. Taku kala-kala ne a cikin rawar wanda suka dogara da salon busa da kuma kiɗan. Abun burgewa a rawan ita ce ana yin ta cikin natsuwa da kuma tunƙaho, sannan yanayin takun da juyin rawan a lissafe yake, ba wai haka kawai ake tiƙa rawa ba babu tsari. Kayan kiɗan gangan kora sun ƙunshi wata ƙaramar algaita da suke kira da alita ko kuma arita, kakaki, sarewa, buriji, ganga, wanda za a yi ta kaɗe-kaɗe, raye-raye da kuma liƙa kuɗi a gaba ɗayan daren. Bayan nishaɗi, ana kuma gabatar da wushe-wushe domin jinjina wa ango da amarya akan auren da suka yi. Wushe a harshen Kanuri tana nufin sannunku da ƙoƙari da kuka yi da aure a tsakaninku, sannunku da kawo ƙarshen kuka na fita daga cikin tuzurai, sannunku da zamowa cikin mutane. A cikin baitukan waƙar da ake yi, akwai ɓangare da suke kira da suna Bite Tree, wanda yake nufin nishaɗi ko kuma wa'azi. Ana yi wa ango da amarya wa'azi akan zaman aure a cikin zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali.
Kallon mu kaɗan kenan da za mu iya kawo muku a wannan kashi game da bikin wushe-wushe na ƙabilar Kanuri. Idan kun ji daɗin wannan shiri, kada ku manta ku yi mana like, sannan ku yi mana subscribe, sannan ku sanar da mu a sashin sharhi abin da ya fi baku sha'awa a wannan kashi na Musan Najeriya na tashar mata BTV Hausa. Sai mun haɗu a kashi na gaba. Mun gode.